Suna fatan samun rahama a gun waliyan. Ila ghairi dhalika mimma huwa min huquqillahi wahdahu la sharika, da ire-iren waɗannan daga cikin haƙoƙin Allah wanda ba shi da abokin tarayya, amma sai kaga an saryar da haƙoƙin nan an baiwa wasu bayansa. Allah shi kyauta. Wa yuti'una sadatahum wa kibarahum fi tahlil al-harami wa tahrim al-halal. Haka kuma suke ma shugabanninsu biyayya da da'a a wajen halasta haram da haramta halas. Abin da yake haram ne a halasta musu da aikata shi, abin da yake halas ne a mai da shi haram. Alal misali, sukan haramta musu abubuwan da suke haram ne kaɗai, kamar alfasha, ya zo ya gaya mana irin dangin zina da makamantansu, kamar shan wani abu mai sa maye, kamar cin dukiyar mutane ba bisa haƙƙi ba. Duk waɗannan haramun ne, kuma sai a halasta musu. Abin da yake kuma halas, shi kuma sai a haramta musu shi, wani nau'i na abinci ko yin aure ko makamantansu ko sanya wata sutura. Wa yaqulu ba'dhum fi ittihadillahi bi ba'd makhluqatihi wa hululihi fihi. Wasu kuma zaka ga suna da magana wadda take hukunta cewa sun yadda cewa Allah da halittu suna haɗuwa a jikin mutum ɗaya, a jiki ɗaya. Su ne ‘yan ittihadiyya kenan, masu cewa wani ma Allah ne, Allah ya shiga jikin wani, wani ya zama Allah, kamar yadda ake ji suna faɗa da waƙoƙinsu da abubuwansu. Shabihu ma qalatu nasara fil masihi alaihi salatu wassalam, wanda hakan yayi kama da abin da nasara suke faɗa game da Almasihu Isa alaihi salam, cewa Allah ya shiga jikin shi, shi da Allah jiki ɗaya suke amfani da shi. Ta'ala Allahu amma yaquluna uluwan kabira. Wa lihadha yakunu kathirun min sama'ihim alladhi yuharriku wujdahum wa mahabbatahum. Dan haka malam ya ce da dama daga cikin wannan kaɗe-kaɗen da suke saurare, wanda suke cewa yana motsa begensu da ƙaunarsu, yana motsa musu tunani na bege da tunani na ƙauna, innama yuharriku wajdahum wa mahabbatahum li ghayrillah, yana motsa tunani ne da begensu da ƙaunarsu ga wani abu koma bayan Allah. Kallazina ittakhadhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah, kamar da Allah ya ba da labari game da waɗanda suka riƙi wato kishiyoyi kuma bayan Allah, suna ƙaunarsu irin yadda muminai ke ƙaunar Allah, haka su suke ƙaunar waɗannan gumakan nasu. Wa amma shari'a, amma ta fuskar bin dokar Allah fa, menene alaƙar su da dokar Allah? Wa ma amara bihi wa naha anhu, da kuma bayani akan alaƙar su da abin da Allah ya umarni da shi, da abin da Allah ya yi hani cewa a bashi, wa ahallahu, da abin da Allah ya halasta, wa harramahu, da abin da Allah ya haramta. Fa fihim min al-mukhalafati lidhalika, zaka same su suna da saba wa shari'ar Allah, ba sa bin dokokin Allah, ba sa tsayawa kan iyakokin Allah, ba sa aikata abin da Allah ya ce a aikata, ba sa barin abin da Allah ya ce a bari, ba sa haramta abin da Allah ya haramta, ba sa halasta abin da Allah ya halasta. Zaka same su da sabawa haka sosai. Fa fihim min al-mukhalafati lidhalika, bal ya ce kai ba ma haka ba, min al-istikhfaf, zaka ga suna yin izgili da wulakanci da raini biman yatamassaku bihi, ga wanda yake riko da wannan abu. Za ku su bai waɗanda ba sa yin azumi, kai da kake yin azumi kuma yana maka kallon raini cewa kai jahili ne, kai mahajubi ne, kai ami ne. Akwai su bai waɗanda ba sa yin salloli, za su ce sun yi wusuli. Kai da kake yin sallah ta farilla kullum guda biyar, suna maka kallon wani sakare ne, baka sa abin da kake ba. Akwai sufaye waɗanda ba ruwansu da zuwa Makka, sai dai su je kabarin wani shehi su je su ziyara. Kai da kake kuma za su ce asara kuɗin ka kake. Ba ana ji suna faɗa wannan ba. Kaga shine al-istighfar ɗin, wulaƙanci da raini. Sannan akwai sufaye waɗanda suna ganin ba komai ba ne dan sun yi mu'amala ta haramun da matar da ba ta su, suna iya halasta wa kansu komai. Hatta matan muridansu suna iya yin mu'amala da su, ko 'ya'yan muridan, da sunan cire gashin munkiri, ko da sunan suna musu hidima, ko da sunan an ba su su a matsayin masu kula da su. Irin wannan kuma ba sa ji a jikinsu cewa saƙo suke. Akwai su masu aikata irin waɗannan abubuwa. Ballantana kuma kai magana akan abubuwa na ladubba Da sha'air na addinin musulunci, kamar barin gemu, kamar rage sutura kai ya ja ƙasa, kamar yin asuwaki, kamar yawan yin tasbihi da salati irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wannan baya cikin lissafin abin da suka ɗauka matsayin addini. Kaga shi al-istighfar bi man tamassaka bihi, zaka ga suna zolaya, suna reni, suna zambo ga wanda ke riko da sunna. Mallahu bihi alim, Allah kaɗai ya san iya abin da suke faɗa irin wannan na istihza'i da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da istihza'i da masu bin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, da wulaƙanta wajibobi, da keta iyakokin da Allah ya gindaya. Allah kaɗai san iya abin da suke a wannan. Hatta saqata fi qulubihim ta'zimu kathirin min fara'idillah, har ya zama zuciyarsu ta wufanta daga girmama farillan da Allah ya sanya. Allah ya sanya farillai da sunnoni da wajibobi waɗanda a matsayinka na musulmi zaka kana girmama su. Wato duk yanda kake a matsayinka na musulmi, da zarar an kira sallah zaka ji akwai wani nauyi akan ka sai ka sauke. Duk yanda kake a matsayinka na musulmi, da zarar lokacin wato yin azumi ya yi irin Ramadana ɗin nan, zaka ji akwai nauyi akan ka, dole kullum sai ka yi, ba za ka ce yau ba zan yi ba. Kana yi, kana sanin kuma daraja da alfarma abu. Duk sanda aka ambaci wani abu da ya shafi addinin musulunci, kana jin wata alfarma game da shi, cewa wannan fa no-go area ne, ba a wulaƙanta alƙur'ani, ba a wulaƙanta kaza, ba a kaza. Duk sanda aka ambaci wani abu da ke da alaƙa da addini, kana ganin muhimmancinsa, to su sun daina ganin wannan muhimmancin, ba abin da ya dame su da shi, babu abin da ya dame su da muhimmancin farillan Allah. Wa tahrimi kathirin min maharimihi, zaka ga kuma ba sa mutunta da dama daga cikin abubuwan da Allah ya haramta su ce haramun. Fa kathiran ma yudayyi'una fara'idahu, so da dama zaka ga suna wulaƙanta farillan da Allah ya farlanta. Wa yastahilluna maharimahu, suna halasta wa kansu haramun ɗin da Allah ya ginda. Za ga ba sa kula da sallah kamar yadda muka ce. Wani ma zai ce shi sallah ta faɗa kan shi, shi ya riga ya yi usuli, shi yana da yaƙini, shi ba sallah ya zo yi duniya ba, shi ƙauna ce addininsa, shi kaza kaza kaza. Wa yastahilluna maharimahu, su dinga halasta wa kansu abubuwan da Allah ya haramta. Allah ya haramta kaza, su kuma za su halasta. An samu shehin da a nan ƙasa, a nan Najeriya, ya taɓa karya azumi, kowa na ganin shi, ana ɗaukar shi a TV live, ya ci abinci da wunin azumin Ramadan, kuma ya yi ƙarya ya ce wai ya sha ruwa ne a Makka, yanzu yanzu ne ya sha ruwa a Makka, shine ya fuka-fuka ya taho ko ya yi. Kaga ne daga cikin wulaƙanta maharim na Allah subhanahu wataala, wanda hatta mutanen da suke ashabul a'zar da azumi ba daidai ba ne su dinga cin abinci a bainar jama'a, domin wannan keta alfarmar ainihin wato azumin, keta alfarmar watan ne. Kamar yadda misali aka hana ka zo ka tara ana sallah ka tsaya a wurin kai baka yi, ko dai ka shiga ka yi, ko kuma in ka riga ka yi taka to ka bar wajen sai an gama sallah ka dawo. Domin keta alfarmar sallah ce a ce kana musulmi ana sallah ko kana tsaye haka nan kawai babu wani uzuri, kai kana tsaye kawai bata dame ka ba. Idan suna tarurrukan su misali na maulidi, ba su damuwa da sallah. Za a fara taron tun lokaci, misali a ce an fara shi da safe, wani sai a kai magariba ana yi. A cikin wannan taron da ake ba za a fitar da lokacin sallah a timetable, sai wani daga dama ya tashi je. Ko kuma irin wanda ake a ce an kwana ana yi, za a kai har asuba, har gari ya waye, ba za a yi sallar isha ba, za a yi ta asuba ba. Dole daga cikin istighfar da kuma halasta maharim na Allah subhanahu wataala. Wannan babu shakka yana nuna mana cewa ashe wannan ɗabi'ar da muke gani tare da sufaye a yanzu, to ashe tsohuwar ɗabi'a ce. In ya zama tun zamanin Ibn Taymiyyah kenan akwai wannan abu, kuma har yanzu a haka suke gudana. Duk wanda ya san ɗan bid'a sufaye ya san su, bayi daga cikin ɗabi'ar su girmama shari'ar Allah. A kawai abin da suka sa gaba na wannan sufancin shine damuwarsu. Abin da Allah ya ce a yi kuma sai wanda suka zaɓa suka ga ya dace da son zuciyarsu, sannan za su yi shi. Wa ya'taduna hududahu, Taratan i'tiqadan wa taratan amalan. Za ka kuma suna keta iyakokin Allah. Wani lokaci ya zama musu aqida. Akwai abin da suna keta iyakar Allah da sunan aqida, su ne keta iyakar Allah. Kamar misali a maganganunsu, irin wulaƙanta Allah da suke. Wannan abin da zaka ji mawaƙansu suna faɗa, aƙidunsu ne rubutattu. Sun ƙudurce ne cewa duniya ba ta Allah ba ce, ta shehinsu ne ko ta ƙudubinsu ne. Shi yake kaza, shi ma Allah ne. In ya ga dama zai yi kaza, zai saka wasu a cikin aljihu ranar alkiyama, dole sai ya kai yan ɗariƙarsa aljanna ko Allah ya ƙi koya su. Irin waɗannan munanan maganganun keta iyakokin Allah ne, kuma aƙida ne a gun ɗan ɗariƙa na gaskiya ya ƙudurta wannan. Ba waɗannan kakka damu da fiye da kashi 90% na waɗanda suke ko dai gama garin mutane ne, ko kuma jahilai ne, ko waɗanda kawai aka saka su a ciki, an haife su a ciki mata da yara, waɗannan ba su san waɗannan abubuwan. Kuma waɗannan ka gaya musu wannan maganganun, ko dai su ƙaryata su ce ba su yadda ba, ko kuma ko da shehin zai faɗa a gabansu ba za su yadda ba. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaquluna Allah. Suna da wannan tauhidin su. Da haka waɗannan musulmai ne jama'a, ba kafirai ba ne su. In kun tuna haka Malam Albani ya tare wata magana a cikin karatun Hamawiya, ya ce asalin yan ɗariƙa wanda suka kafirai a Najeriya ba su 5% yan ɗariƙa ba. Asalin irin masu wannan muguwar aƙida, saboda wannan aƙida tana da muni, ta saba wa fitira, ba bai iya yiwuwa a tallata ta. In kun tuna mun karanta a baya cewa Hallaj da ya tallata ta har aka kashe shi, wasu daga cikin shehunnai irinsa suka ce wauta yayi, su ma sun san abin ba sa faɗa. Da ya tallata ta, sai da malaman ƙasar suka yi ijma'i gaba ɗaya kan kafiri ne aka yanka shi. Saboda wannan aƙidar ba ta faɗuwa, kuma in ta faɗu bai wuce ka samu magoya baya wawaye kuma mahaukata guda biyu ko uku kaɗai za su bi a kai. So ta saba wa fitara. Duk waɗannan magoya bayan ba za su bi wawan shehin da ya fito ya faɗi wannan ba. Shi sa tuntuni 'yan izala suke musu tahaddi cewa me zai hana su dinga fito da littattafan ɗariƙa suna karantarwa yadda ake karantar da aƙidar Ahlus sunna. Ahlus sunna babu littafin aƙidar Ahlus sunna da ake boyewa a cewa za a karantar da shi, tun daga na irin na da masu isnadoji har na baya, ma'ana tun daga littattafan su Allalaka'i, su Ibnu Abi Asim, su Ibnu Batta, su Ibnu Khuzaima, har zuwa irin na yanzu ɗin nan da misali malamai irin su Bin Baz suka rubuta, irin su Albani da makamantansu. Babu wani littafi da ake koyewa a ce ba za a karanta ba. Amma su sun kasa fito da littattafansu su karantar da su yadda suke, misali yadda suke tafsirin Alqur'ani, yadda suke karantar da Muwaɗɗa, suke karantar da Risala, suke karantar da Bukhari. To su fito su karantar da littattafai irin su Jawahirul Ma'ani, irin su Yaqutatul Farida da ire-irensu, kaga abin da zai biyo baya. Za su iya wannan ba, saboda abin da ke ciki na barna, wasu littafan ko Bible bai da barna da suke cikinsu. Ina fata mun gane wannan. To wannan abin suna yin shi ne a matsayin aƙida, wa taratan amalan, wani lokaci kuma aiki ne ba aƙida ba. A cikin aikinsu za a gansu da wasu kurakurai, za su yi wasu ɓarnataku, ba wai sun ƙudurce ba ne. Wa kathirun min khiyarihim alladhina hum mu'minuna. Malam ya ce da dama daga cikin zababbun cikin su, masu hankalin cikin su, alladhina hum mu'minuna, wanda su waɗannan masu hankalin su mu'minai ne, kamar yadda muka ce. A cikin su akwai masu hankali wanda suke da rabo na ilimi, wanda suke da fitrar su lafiyayya, su mu'minai ne, su ba zindiƙai ba ne jama'a. Yaquna fi kathirin min furu'i dhalika, suna fadawa zuwa ga rassan wannan barna. Wayan kanu mutamassikina bi usul islam, duk da yake suna riƙe da asalin musulunci. Shine zaka ga malami da iliminsa da hankalinsa, zaka ji yana yaban su Inyasi, zaka ji yana yaban su Ibnu Arabi, su Hallaj, yana yaban su. Amma idan aka faɗi wannan aqida ta su ce ƙarya ne, bai yadda ba. Kaga shi yana da ilimi. Wani ma zai zo gun maulidi ya ga masa maganganun da za su jawo shi, ya ce kaza da ake yi ba daidai ba ne, kaza kafirci ne, duk wanda ya kaza ɗan wuta ne. A lokaci guda kuma zai ce shehin muwala radiyallahu anhu, kuma wannan shehin akan wannan zindiƙancin ya sanu. To kaga akwai tufka da warwara a ciki, bai yadda da asalin munin aƙidar ba, amma yana girmama waɗannan mutane, kuma yana identifying kanshi da su. Ta yi yana yin irin wazifa ko zikirin da suke, ta yi yana halartar tarurrukansu, ta yi ma shugaba ne na Fitiyan ko na Ushaku ko na Ansaru ko wane ne, ɗaya daga cikin ƙungiyoyinsu ko majalisunsu. To ana samun mutane a cikinsu masu hankali.
Waɗanda suke suna da ilimi kuma suna da imani, ba su yarda da asalin wannan kafircin ba, sun yarda da asalin musulunci, amma kuma suna ci gaba da kasancewa tare da su. Wasu dan manufofin duniya ne kawai, saboda sun riga wani an riga an haife shi a cikin abu, iyayen shi irin wannan addinin suke, kakannin shi haka, malamansa, almajiransa, an san shi a cikin wannan tafarki. Ba zai iya fitowa ya yi baran-baran da su ya ce ya zama Ahlus sunna keke da keke ba, zai iya wannan ba. To in ya haka zai rasa mukamin shi, zai rasa matsayin shi, za su zage shi, za su ƙwace duk abin da suka bashi, ba zai iya wannan fito na fitan ba. Idan ya gamu da Ahlus sunna a gefe, ko wani taro ya haɗa shi da wani malamin Ahlus sunna, ko wani wanda ya san shi, ko wani abokin aikin shi a ofis, ko wani abokin karatun shi, suka je na cewa duk abin da malaman ku suke faɗa ba gaskiya ne, mun sani wallahi. To ba za a iya ba za ka fito ka su ai abubuwan ne akwai matsala, tunda kuna faɗa ku wakilce mu, haka zai ce ma. Zai nuna maka duk abin da ake faɗa gaskiya ne. Ko ka tarar da shi a ɗaka a wayarsa ko a rediyonsa yana sauraron karatuttukan malaman sunna, su Abubakar Gumi, su Malam Jafar, su Malam Albani, su Bawa Mai Shinkafa, duk yana bin karatukansa yana saurare. Ko kuma in malami ne ma mai bincike, suka tana karanta littafan manya-manyan malaman sunna yana karantawa, amma in ya fito a matsayin ɗan ɗariƙa yake shi. Ina fata mun gane wannan. Za ka ga shi ma da maulidinsa, shi ma da zawiyarsa, da mabiyansa da komai, za a duk wannan harkar da shi ake, amma a ƙudurce bai daidaita ba. Wa amma ghayru haula'i fa yusarrihuna bi suqut al-fara'id. Amma waɗanda suke ba masu hankalin ba, ba masu ilimin ba, wawayen cikin su da asalin zindiƙan, to zaka ga su fa yusarrihuna bi suqut al-fara'id, sai ga suna fitowa ƙarara suna furta cewa farillai sun faɗi a kansu, kasalawatul khams wa ghayriha, kaman salloli biyar da sauransu. Akwai wanda zai ga baya yin sallah, shi sai a ce a wannan ya riga ya yi wusuli, an yi mai tarbiyya, ya yi wusuli, ya gane, haka shi yanzu baya sallah. Bi suqutil fara'id ka salawatul khams anhu wa yuhillu al khaba'itha wa bi hilli al khaba'ith, yana kuma halasta wa kanshi munanan abubuwa, min al khamri, kamar shan giya. Yadda shehi ne bai damu ya sha giya ba. Akwai wanda ma in zai yi majalisi sai ya cake da wiwi tukuna, sai an haɗa musu irin giya da suke haɗa ta da zoɓo, wanda za a zuba ƙwaya ƙwaya irin wanda ake sha ta 'yan marisa, sai an cika ta cikin duro ko bokiti, sun sha tukunna sun yi tatal, sannan za su kwana suna wannan majalisi na bebe. Wal fawahish, da kuma alfasha. Dama din da giya ta samu waje, to sauran alfasha na iya biyo wurin, shine zinace-zinace, luwaɗi, maɗigo da sauransu. Dama an riga an cakuɗa maza da mata, babu shamaki. Za ga wata an ce sayyada ce ko annabiya ce. Duk a nan Kano ake wannan abubuwa jama'a, nan ƙasar nan ana wannan shaidancin da ƙasashen nan na Nijar, duk dai inda zai zama wato ana da gabatar da a'ifa akan hankali, to wannan na iya faruwa. Sai ga an ci ga wasu ɗan mata su sayyidoji ne, su ba su da matsala da kowa, ana taɓa su don manzan Allah, haka suke cewa. Haka za ta yi wannan duka ɓarnar da ake har zuwa asalin zina, ko kuma isu isu mazan ana samun su da laifuka irin na luwaɗi, ko kuma isu isu matan laifuka irin na maɗigo, duka wannan yana faruwa. Su ne alfasha, aw zulmi, aw baghi, da kuma zalunci da ta'addanci. Su zo su tarar da wani wuri an aje kayayyakin mutane su kwasa da sunan sun kwashi na manzon Allah, ko su daki wasu su ji musu rauni saboda ba sa bin tafarkin su, ko su yi wa mutane barna, su fasa ababen hawa, ko su ƙona gini, ko su raunata mutane. Duk wannan suna yin shi da sunan wai addini suke. Aw gairi zalika, ko makamancin wannan, lahum, suna halasta wa kansu. Wa tazulu an qulubihim al-mahabba li kathirin mimma yuhibbu Allah wa rasuluhu. Sai kaga abin da Allah yake ƙauna gaba ɗaya ya gushe daga zuciyarsu. Duk wani abu da Allah yake ƙauna ba sa ƙauna abu. Kal mahabbati tamma allati hiya kamalul iman, kaman cikakkiyar ƙaunar da bayi ke wa Allah, wacce ita ce cikar imani, to babu wannan a zuciyarsu. Bal la budda an yanqusa fi qulubihim hubbu ma ahabbahu Allah wa rasuluhu. Babu shakka irin waɗannan zaka same su koyaye ne A cikin zukatansu akwai naƙasa ta ƙaunar abin da Allah yake ƙauna, ko yaya ne zaka ga ta naƙastu a cikin zukatansu. Zaka ga idan an ambaci abu ba sa girmama shi, za su iya faɗan wulaƙanci, wata maganar wulaƙanci a kai. In an kira sallah za su iya kiran sallar nan izgili, su ce an dame su, ana filiki. In an saka tilawa alƙur'ani a cikin wani rediyo ko kuma wani na karantawa, za su iya faɗan muguwar magana a kai. Idan sun ga mutane masu kyakkyawan shiga kamar mata masu sanye da hijabi, za su iya musu izgili, izgili da sha'air din. Ina jin kowan ma'anar zai iya buga misali na waɗannan abubuwa. Ta faru da kai ko ta faru da wani ko ka taɓa jin labari. Fala yabqa lil qur'ani was salati wa nahwi dhalika fi qulubihim min al mahabbati wal halawati wat tayyib wat tib wa qurrati al ayn ma huwa al ma'ruf li ahli kamal al iman. Yace sai a waye gari babu abin da ya saura a zukatansu game da alqur'ani. Wannan ƙauna da kake jin kana wa alqur'ani, kana so ka karanta shi, kana ganin wanda ya karanta shi ya iya shi mutumin kirki ne, kana ganin girman masanin qur'ani, kana ganin girman mahaddacin alqur'ani, kana ƙoƙarin haddace shi, kana ƙoƙarin aiki da shi. In ka ji tilawar shi zaka saurara, kana ƙoƙarin zuwa inda ake koyar da ilimin alqur'ani. Kaga duk wannan shi ita ce alaƙar ka da alqur'ani, shine girmama shi, girmama ma'abotan shi, ƙoƙarin koyansa, kana ƙoƙarin ka ga cewa ka iya, ƴaƴanka sun iya, iyalanka sun iya, ka yi aiki da shi, su ma sun yi aiki da shi, to babu wannan a cikin zukatansu. Hatta ko da a cikinsu akwai mahaddatan da aka ga ba haddace ta dame su ba. Me ya dame su? Alfahari. Za ka ga ba damuwa suke da karatun alkur'ani, baya so ma ya ji ana karatun alkur'ani. Ta nake da azumin na aka samu wasu shaidanu suka dinga surutu akan wai babu, wai su ba su ga dacewar a dinga biyan kuɗi ana saka tafsirin alkur'ani a rediyo ba. Har sai da wasu malamai suka tarsa su zuwa ga musu tankiya da raddi. Duk wannan yana daga cikin mazahir na kyama alkur'ani. Suna baƙin ciki a yaɗa karantawa alkur'ani, suna baƙin ciki. Wai gara a dinga ciyar da talakawa, kamar ka ce ciyar da talakawa da yaɗa alƙur'ani kishiyoyin juna ne wanda ba za a iya yin su simultaneously ba. Ko mun gani? Wannan yana cikin mazahir na nuna mutum yana nuna wa duniya shi maƙiyin alƙur'ani a kuma watan alƙur'ani. Za ka ga ba su damu da ƙur'ani, karanta shi, aiki da shi. Ana samun ma waɗanda suke yi ma shi kanshi alƙur'anin wulaƙanci, wulaƙanci ta fuskar su taka shi, ko su ce ba littafi ne mai alfarma ba, ko su faɗi wata magana banza a kan shi, ko su ce wata addu'a da wani shehi ya ƙirƙiro ta fi alƙur'ani daraja. Dole yana daga ciki. Wasalati, da wulaƙanta sallah, ba ruwansu da yin sallah a kan lokaci, kuma ba sa yi ma gaba ɗaya. Wa nahwu zalika, da ire-iren waɗannan, fi qulubihim, a cikin zukatansu sai dan babu sauran tasiri na wannan abu. Min al-mahabbati, na daga ƙauna, ƙauna alƙur'ani, wal halawati, da jin daɗin alƙur'ani, da daɗin sallah, wa tibi, da mutunta sallah, da ganin alfarmar sallah, wa qurratul ayn, da kasancewar sallah abun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar da ya fara, ita ce jin daɗin ransa, ita ce sanyin idansa. Ma huwa al-ma'ruf li ahli kamal iman, abinda aka sani masu imani cikakke su suna da wannan mutuntawar ga ibadoji. Bal qad yakrahuna ba'da dhalika wa yastasqilunahu, zaka ga ma sun kyamaci wani ɓangare, wani sashe na waɗannan abubuwa na addini, wa yastasqilunahu, yana musu nauyi, kama huwa min na'atil munafiqin, kamar yadda yake a cikin siffofin munafikai, alladhina qala Allahu fihim, wanda Allah yake cewa wa idza qamu ila salati qamu kusala. Da faɗin Allah da yake cewa innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Lalle munafikai suna ha'inta Allah, wa huwa khadi'uhum, Allah zai mayar musu da ha'incin su. Shine ma'anar wannan wajen. Saboda wannan shi ake abin da ake cewa al-mushakala lafziya, sanya kalma iri ɗaya da wadda ke kusa da ita ko da ma'anarsa ba iri ɗaya ba. Yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa makaru makaran wa makarna makaran, irin faɗin Allah nasullaha fa nasiyahum, irin faɗin Allah ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik, da wajaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Irin waɗannan su ne malaman balaga suke cewa al-mushakala al-lafziyya. Al-mushakala al-lafziyya haka Yukhadi'una Allah, suna yin yaudara. Me yaudara? Shine kayi wani abu rufa rufa ba gaskiya ba. Kaga Allah baya rashin gaskiya. Da haka wa huwa khadi'uhum, shi Allah yana mayan musu da yaudararsu. Kamar da Ibn Abi Hatim ya ruwaito a cikin tafsirinsa daga Al-Hasan al-Basri, ya ba da labari yake cewa sahabbai sun ce musu abin da wannan aya take nufi shine ranar alkiyama za a baiwa munafikai littafi bayan an ba mu'minai littafinsa a hannun dama, su ma munafikai sai a ba su littafi mai haske wanda zai haskaka musu su haura sirati. Sai an zo daidai hawa siratin, mu'minai sun fara haurawa, su kuma munafikai ko sai su ga hasken ya dasa shi ya zama duhu, batir ya ƙare. To sai shine za su dinga cewa mu'minai: "Alam nakum ma'akum? Ba tare da ku muke ba dama?" Sai su ce: "Qalu bala walakinnakum fatantum anfusakum wa tarabbastum wartabtum", har zuwa ƙarshen aya. Ku kun fitini kanku, kun sa shakka, kun yi baya. To wannan shine ma'anar yukhadi'una Allah, a nan duniya suna wa Allah ha'inci, wa huwa khadi'uhum, Allah zai mayar musu da ha'incin su, za su ga rashin kyan ha'incin su ranar alkiyama. To shine sai Allah ya ba da kwatanci na irin abin da suke na ha'inci, ya ce: wa idza qamu ila salati, idan suka miƙe zuwa ga sallah, qamu kusala, za su tafi cikin rashin ƙarfin jiki, cikin lalaci, ba sa yin abin da karsashi da nuna cewa lalle aiki ne da ya kamata su. Yura'una nasa wala yadhkuruna illa qalila. Suna yi wa mutane riya, shine suna yin aiki dan a ga suna yi, ba wai dan suna so Allah ya ba su lada ba, dan neman ladan Allah ba, ba dan sun yi imani da abun ba, ba dan tsoron azabar Allah ba, ba dan sauke wajibin da Allah ya daura musu ba. Ruwansu da wannan. Ba imani yasa suka yi ba, san ladan da ke gurin Allah yasa suka yi ba, tsoron azabar Allah yasa suka yi ba, dan mutane su gansu suna yi, a ce ai su ma ba su wani ma suna da ƙoƙari, ai kaza kaza kaza, ai duk musulmai ne su. To Allah subhanahu wataala ya kwatanta su da irin wannan kasala. Haka ake samun wato masu bin sufanci, masu bin wannan irin bata, suna yin irin wannan raunin da kasala a cikin tunaninsu. Wa qad yahjuruna alqur'ana allazi ma taqarraba al-ibadu ila Allah bi ahabba ilayhi min. Hatta kuma suna ƙauracewa alqur'ani wanda babu wani abu na zikiri da mutane za su kusanci zuwa ga Allah, bayan Allah su samu kusanci zuwa ga Allah, babu abin da zai ba su wannan kwatankwacin alqur'ani. Babu zikirin da yake alqur'ani falala, ba wanda ya kai shi soyuwa a wurin Allah, ba wanda ya kai shi daraja. Amma su sai su ƙaurace mishi, ba sa karanta shi, ba sa aiki da shi, ba sa damuwa da dokokinsa, ba sa mutunta shi, ba sa shaharantar da al'amarinsa. Bal qad yastafqiluna sama'a, har sukan gama sauraron alqur'ani na musu nauyi, ba su son saurare, sai su ce a sa musu kiɗa kawai. Wa qira'atu, da karatunsa, ba za su iya karanta shi ba. Lima atadu anhu min as-sama, saboda abin da suka saba na sauraren kiɗa. Zuciyarsu ta riga ta saba da jin kiɗa, kunnensu ya riga ya saba da sauraren kaɗe-kaɗe, da haka ba sa iya sauraron alƙur'ani. Da haka sai ga mutum zai iya wuni da earpiece a kunnen shi yana jin kiɗa awoyi, amma ba zai iya sauraron alƙur'ani na rabin awa ba, zai iya karanta ba. Wa qad yaqumuna bi ba'd hadhihi al-ibadat ash-shar'iyya suwaran wa rasman. Yace waɗannan ibadojin na sallah da tilawa da sauransu, ba mamaki kuma kaga suna yin su a zahiri, wa rasman, da kuma yadda aka saba a fili, kama yaf'aluhu almunafiquna, kamar yadda munafikai suke. Duk abin da ake na sallah da azumi da tilawa da sauransu, su ma suna yi, amma suna yi ne kawai a zahiri dan dai su ma a lissafa su cikin musulmai. La mahabbatan, ba suna yi ne dan ƙaunar Allah da ƙaunar wannan ibada ba, wa haƙiƙatan, ba suna yi dan suna da yaƙini a kai ba, wa wajdan, da kuma ƙaunar abin ba, kama yaf'aluhu almu'minuna, ba sa yin irin yadda mu'minai suke. Wa amma al-jihadu fi sabilillah fal ghalibu alaihim annahum ab'adu anhu min ghairi. Shi amma kaga shi ko jihadi, tun daga kira zuwa ga Allah da gwagwarmaya dan daga kalmar Allah, fal ghalibu alaihim, abin da yafi yawa a cikin su, annahum ab'adu anhu min ghairi, sun fi sauran mutane nesa da jihadi.
Sun fi sauran mutane nesa da jihadi, har ma suna da hadisin ƙarya cewa su jihadin nafsi kawai suke. Hatta najida fi awamil mu'minina, har zaka samu ma a cikin gama garin talakawa jahilan mu'minai, man الحب من الحب والأمر من الحب للأمر bil ma'ruf wa nahy munkar. Akan samu a cikin sauran mutanen gari min al-hubbi lil amri bil ma'ruf, na ƙaunar umarni da kyakkyawa, wan nahyi anil munkar, da hani daga barin mummuna, wal mahabbati, da ƙaunar Allah, wat ta'zimi li amrillah, da girmama al'amarin Allah, wa quwwati al-bughdi wal adawati li a'da'illah, da ƙarfin ƙi da gaba da maƙiyan Allah, ma la yujadu fihi, abin da su ba sa iya. Sai a samu jahilan gari ma sun fi su girmama Allah, sun fi su sanin wato mutuncin addinin Allah, sun fi su ganin ya kamata a hana kaza, bai kamata ana yin kaza. Sai ga jahilai ma sun fi su fahimta wannan. Kai, akwai lokacin da zaka tarar a irin waɗannan abubuwan da suke faruwa na bukukuwa da masu bid'a suke yi ko sufaye suke, sai ga kiristoci ma wanda suke da a cikin ƙasashen musulmai, wanda saboda zama da suke a cikin musulmai sun sanya yanayin addinin musulmai yake, su ma suna iya gane cewa wannan ba addinin musulunci ba. Halaka suna faɗa, suna cewa ai waɗannan irin namu suke, sun sani cewa abin da waɗannan 'yan bid'a suke ba musulunci ba. Ma la yujadu fihi, zaka ga ana samun irin wannan abin alheri tare da jahilai fiye da abin da ake samu a wurinsu su sufaye ne. Bal yujadu fihim duk da zalika, sai dai a samu akasin haka. Za ga jahilai ma sun san ya kamata a hana shan giya, ya kamata a hana zina, su kuma suna kira zuwa ga abari a yi, ba kuma ba kuma in dai ana ƙaunar Allah shikenan, in dai ana ƙaunar shi zai cece su. Za ga jahilai suna tsaye da sallah, suna yin azumi, su kuma suna ganin ba sai sun yi ba, suna ganin su sun fi ƙarfin haka. Wa ma'lumun anna ahlul imani was salah minhum la yafquduna hadha bil kulliyya. Malam ya ce amma fa sanannen abu ne cewa ahlul imani was salahi minhum, waɗanda suke mazowa imani, masu imani a cikin su wanda suke da nagarta, la yafqiduna hadha bil kulliyya, ba sa rasa waɗannan siffofin na ƙaunar Allah, na girmama dokar Allah, na yin abin da Allah ya ce a yi, na haramta abin da Allah ya ce a haramta, su ba sa rasa wannan gaba ɗaya. Lakin hadha sama al-muhdath huwa wa tawabi'ahu sababun wa madhannatun li dhidd al-jihad fi sabilillah. Sai dai ya kamata mu san ita wannan muguwar ɗabi'a ta sauraron kiɗa na bid'a da abin da ke biyo bayansa, to sababi ne da kuma wuri ne da ake tsammani, abu ne wanda ake tsammanin zai haifar da akasin jihadi, zai haifar da rauni, zai haifar da lalaci, zai haifar da ƙin gaskiya. Hatta anna kathiran minhum ya'udduna dhalika naqsan fi tariqillahi wa aiban wa munafiyan lisuluki kamil ila Allah. Ana samun mutanen kirki daga cikinsu wanda suke ganin cewa sauraren kiɗa da sunan addini, to wannan naƙasa ce a cikin tafarkin Allah, aibi ya sha bamban, yana cin karo da tafarkin Allah subhanahu wataala. Waɗannan su ne sufaye na gaskiya ke, waɗanda Allah suke nema, Allah suke bi, tsarkin zuciya suke fata. To ana samun su waɗanda ba su yarda da irin waɗannan kaɗe-kaɗen ba, ba su yarda da irin wannan ta'annatin da ɓarnar ba. To irin su ne kamar da muka ambata a ɗazu, idan wani dalili ya sa kuka yi magana da wani daga cikinsu, ko aka gayyaci wani daga cikinsu wani taro, ko kuma a gun maulidin ma, sai ka ji sai in ya zo sai ya ce wannan abin da ake fa ba addini ne. Wanda Allah ba shi taurin rai da ƙoƙarin bari ya faɗi gaskiya, zai gaya musu gaskiya, ya ce wannan abin da ake ba addini ba, saboda shi yana cikin ahlul imani was sala, yana nan da imanin shi da nagartarsa, kuma bai yarda da waɗannan abubuwa a cikin addini ba. Wa min sababin alladhi dalla bihi haula'i wa gawaw ma wajaduhu fi kathirin mimman yantasibu ila shari'a. Daga cikin dalilin da ya batar da galibin sufaye yan ɗariƙu jama'a, ya sa su a cikin wannan gawaya, a cikin wannan tafarki na ɓata da zamewa da sauka daga tafarkin Allah, ma wajaduhu fi kathirin mimman yantasibu ila shari'a, abin da suka sama, abin da suka tarar a wurin da dama daga cikin masu bin addini, min ad-da'ina ila jihad, na masu kira zuwa ga jihadi, min da'afi haqiqatil iman, Na raunin asalin imani ya dawo kanmu kenan, mu ustazai Ahlus sunna musulmai. Batar da ake ganin yan ɗariƙa suna kai da sufaye, daga cikin dalilin da yasa suka samu wannan bata har da mu, yadda suka tarar da muna yi mu Ahlus sunna, mu masu kira zuwa ga abu gaskiya, masu kira zuwa ga tafarkin Allah da 'yan jihadi, na raunin haƙiƙanin imani, wasu niyyati wal maqasid, da mummunan niyya da mummunan manufa, wa bu'dihim an niyyatil khalisa lillahi, da yadda su Ahlus sunna ko masu bin shari'a suka yi nisa daga asalin kyakkyawan niyya mai tsarki idan Allah, wa salahi qulubihim wa sara'irihim, yadda suka yi nisa daga kyakkyawar sarira, kyakkyawan asiri da kyakkyawar zuciya. Sai mutane ne Ahlus sunna, mutane ne su ba 'yan ɗariƙa ba, su ba ba sa bin duk wancan barna, amma kuma su ma suna da nasu matsalolin, matsaloli tun daga raunin imani da raunin manufa da raunin ikhlasi da kuma raunin kyan zukatansu. Wa an yaqsudu bil jihadi an takuna kalimatullahi hiya al-ulya, ya zama kuma abin da ake yi na gwagwarmaya da kira zuwa ga Allah ba ana yi dan Allah din ba ne, ana yi ne dan wani abun duniya, ba ana yi ne dan ana kalmar Allah ba. Wani so ya daga, wani shi yake so ya shahara ko kungiyarsa, ko so yake samu shiga abun gwamnati, ko so yake zama shi ma an ji labarinsa da makamantansu. Wa an yakuna ad-dinu kulluhu lillah, ba kuma suna yi dan addini ya zama duka na Allah ba. Kama wajaduhu fi kathirin mimman yadhunnu as-sama' al-muhdath min qaswatil qalb, kamar yadda kuma su ma suka samu wato abin da yake tare da masu jin kiɗa ɗin nan na taurin zuciya da bushewarta, wal bu'di an makarimul akhlaqi, da nisa daga halayen kirki, wa zawqu haqiqatil iman, da ɗanɗanan asalin imani. Wato kowa yana wa ɗayan jafa'i. Akan wannan jafa'in to shine sai aka rasa asalin addini, sai zama kowa yana gefe ne kawai. Su 'yan ɗariƙa sun yi jafa'i, suna ƙyama, suna jin haushin Ahlus sunna, suna aibata su. Su ma Ahlus sunna kuma suna mai musu da irin wannan ƙyama da jafa'i da jin haushi da aibatawa. Sai zama kowa ba akan asalin tafarki mai kyau yake ba, tafarkin mai kyau yana tsakiya, kowa yana gefe. Kuma fahimci wannan jama'a? Da haka sai zama suna ƙara ɓata, suna yi ne don su zolayi waɗanda ba su son wannan ɓata. Suna ƙara ɓata da ƙara ɓarna, suna yi ne don su ƙara muku haushi. Ku kuma haushin da kuke ji yanzu ba kuna jin haushi don Allah ba ne, kuna jin haushi don kan kanku ne. Kuna yin abin ne don kan kanku. Da haka zo musu raddi sai zama kuna kare kanku ne yanzu. Kuna so ne kuma ku ba su haushi, ba kuna so ne su gyara ba. Ana so ne a wato a musu raddi, a ci ubansu kamar yadda ake cewa. So ake, don haka sai in ana ragargazar su ne zaka ji ana kabbara. Wato ana ƙara tunzura su, ana ƙara watsa su wajen musulunci, to sai ka ji ana kabbara. Ba wannan shi ne abin da ke faruwa ba. Da haka ba za su tuba ba, ba za su gane gaskiya ba, ba za su gane dan Allah kuke ba. Sai zama gaba ɗaya kowa kawai yana abin da ya ga dama ne, yana son zuciya ne, an zame daga asalin tafarkin addini din. Fa hadha at-tafriqu fi huquqillahi wal udwan ala hududihi alladhi wujida fi ha'ula'i wa amthalihi mimman la yatadayyanu bis sama'i al. Yace wannan tafriqi din, wannan zaƙewar fi huquqillah, game da haƙoƙin Allah, wal udwani ala hududihi, da yin ta'addanci akan iyakokin Allah, alladhi wujida fi ha'ula'i wa amthalihi, wanda ake samun shi tare da waɗancan masu jihadi da ire-irensu, mimman la yatadayyanu bis sama'i muhdath, waɗanda ba sa yin addinin su ta hanyar sauraron kiɗa, bal yatadayyanu bi ba'd hadhihi al-umur, wanda yake yin addini da wasu waɗannan, wato su imani da sauransu, sara shubhatan li ulaika, irin abin da Ahlus sunna suke yi, irin abin da masu jihadi suke yi na nasu ɓarnar da gazawan, sai zama shubha a gun waɗancan 'yan ɗariƙo. Kama anna tafriqa wal udwan al mawjud fi ahli as-sama'i al-mudas sara shubhatan li haula'i, kama yadda kuma su ma nasu zaƙewan da wuce iyakokin Allah shi ma ya zama shubha a wurin waɗanda suke masu jin kiɗa, masu sauraren kiɗa. Sara shubhatan li ulaika fi tarki kathirin mimma alaihi kathirun minhum min haqaiqil iman, suka ƙi yin abubuwa da dama wanda mu Ahlus sunna muke ganin imani ne, imani ne kuma daga sai suka ki, suka ce ba za su ba. Wa ta'atullahi wa rasulihi, da bin Allah. Saboda misali, in ka kalli kamar waƙiyar rayuwarmu, akwai waɗannan 'yan bid'a sufaye wanda suke kan ɓata, suna yin kaza, suna yin kaza wanda yake ba daidai ba ne. Idan an zo yi musu wa'azi, sai a tsananta wajen magana. Tsanantawa na farko shine a ce kowa da ke yi kafiri ne, kowa kafiri ne, yin sallah a masallacinsu bai halasta ba, cin yankansu kaza ne. Wannan duka tafri'i ne jama'a. Da aka musu wannan tafri'in sai suka karɓa a haka, su ma sai suka yi tafri'i. Da haka duk wani abu da kuka ce sunna ne, su kuma ba za su yi, ko sun san sunna ce. Waye bai karanta hadisin barin gemu ba misali? Ba wanda bai karanta shi ba. Shehunan ma da ake yawo da hotunansu da gemunsu. Waye bai karanta ayoyin lulluɓi ba? Amma sai su ce yayansu ba su yi, matansu ba za su yi, tunda dai yan izala ne suke. Sun gwammace yayansu su fito tsirara a ga jikinsu, a ga jikin matansu, akan su sa wani sutura da za su yi kama da ku. Ba haka suke yi ba? Suna ji suna ganin abin da sun san addini ne, ba za su yi ba. In ba 'yan shekarun nan na baya ba, ka san cewa hatta azumi 'yan ɗariƙa ba sa fara shi da sauran musulmai, saboda ba su so su dace da Ahlus sunna. Har yanzu a ƙauyuka suna yin haka. Har yanzu wataƙila bana ɗin nan da muke magana ta iya faruwa a wasu ƙauyuka. Za su ce sai sun gani da su ba su yadda da ganin 'yan izala ba. To da muka zaƙewan mu ta ja, su ma sai suka zaƙe. Duk abin da suka san kuna bi wanda yake addini ne, ba za su yarda ba. Kuma suna jira su ga wata zamiya ko ya ce, sai su ce to haka ake yin sunna. Irin zamiya da ke faruwa ga malaman misali wajen hulɗa su da 'yan siyasa ko wajen almundahana da dukiyar al'umma, a samu wani malami ya cinye kuɗin wani masallaci, ko a samu ana rigima a cikin wata ƙungiya akan shugabanci, ko rigima a wata makaranta, sai su ce to wannan ma sunna ne. Ashe sun yarda cewa sauran wanda kuke yi sunna ne, sun yarda, amma ba za su yi ba. Ko mun gane? Don haka sai zama babu fahimtar juna, ba juna uzuri, babu kowa an bar gaskiya a tsakankani, wannan ya koma gefe, wannan ya koma gefe, ana ta faɗa. Daga cikin abin da ya taimaka musu akan bata shine wannan jafa'in da guluwin da Ahlus sunna suke, shine ainihin wato ta'addanci, wuce iyaka wajen kafirta waɗanda kafirci bai tabbata a kansu. Baka kafirta musulmi dan yayi abin da yake kafirci, alƙali ke da wannan yancin. Sannan kuma ko da wane ya zama kafiri, wane mu'ayyan, to wannan bai nufin duk mabiyansa kafirai ne, baya nufin haka. Ta yi a cikinsa akwai musulmi. In aka samu wanda a hukumance doka ta kafirta shi, to wannan ana iya cewa kafiri ne. Amma duk wanda ba a ce haka ba, a ce duk wanda yake yin salatin fati kafiri ne, wannan ba daidai ba ne, wannan ba daidai ba ne. Kuma akwai wanda wataƙila yana yin ta ne kawai a mujarradin salati, bai yadda da wannan muguwar falalar da aka bata, bai yadda ba. Akwai su da dama bai ma san da wannan falalar ba wataƙila. Idan kuwa mujarradin yin wani salati wanda annabi bai karanta ba shine kafirci, to wanda za su kafirta suna da yawa. Ina fata mun fahimci wannan, tunda har a cikin sahabbai an samu wanda suke yin salati da lafazin su. Hasali dai kawai sai a ce na annabi ya fi misali. To irin wannan jafa'in da aka yi ta musu, to su ma suka mai da shi da irin wannan jafa'in. Shine sai aka wayi gari babu fahimtar juna, sai dai in akan wani abu na duniya, amma akan addini babu fahimtar juna, babu ɗaga kafa, babu mutuntawa tsakanin Ahlus sunna da wanda suke yan bid'a sufaye. Wannan ma kamar da muka ambata a baya yana nuna ashe tun zamanin su Ibnu Taymiyya akwai irin wannan ɗabi'a ta tafriqi daga dukkanin ɓangarorin guda biyu. To ya kamata wanda yake gudana a manhajin Ahlus sunna ya ƙoƙari ya saita kanshi, ya gudana akan manhajin yadda yake keke da keke. Shine waɗannan 'yan ɗariƙu da sufaye da sauran ɓatattu, tausaya musu ake a kira su zuwa ga gaskiya. Da haka za a kira su da dukkanin hikima. Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Sannan za a yi musu lutufi, za a tausaya musu, musamman jahilan cikin su. Hatta mafi yawan 'yan shi'a ɗin nan da ake kashe su, abin tausayi ne jama'a, ba abin murna ba ne dan ana kashe su. Abin tausayi ne saboda jahilai ne, an ziga su ne, an tunzura su, an kai su an baro su. Waɗanda suke cin gajiya addinin suna can a ɓoye, ba sa fitowa a kashe su. Sai waɗanda suke wawaye jahilai, wani ma Abin da yake yi na rayuwa ma, talaucin da yake ciki ma ya ishe shi. Duk da haka kullum sai ya kawo baiko, sai ya kawo humus, kuma an zo an tura shi gaba an harbe shi. To haka abin tausayawa ne, abin a same su ne a musu wa'azi don su hankalta. To amma sai zama hatta yanzu irin wannan maganar da nake yanzu nan, da dama daga cikin Ahlus Sunna za su jawo shinta. Dan me za a ce a yadda ake musu ba haka ya kamata a musu? Amma kaga ai karantawa muka yi, amma za a jawo shi cewa ai wannan ma sakaci ne ko rauni ne. Wannan zafin kawai shi ake gani a matsayin addini, ba haka ba ne. Duk ɓarnar da 'yan ɗariƙa suke misali da shigantaka su ba ta kai ta Fir'auna ba, ba ta kai ta su Abu Jahal da su Abu Lahab da su Abu Sufyan sanda suke kafirai ba, su Abu Sufyan. Amma ya annabawa suka mu'amalance su? Annabi Musa ya yi mu'amalance su, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi mu'amalance su, har addu'a yake musu Allah ya sa su tuba. Bin su yake har majalisin su yana musu wa'azi tun ana Makka har aka zo Madina, haka yake bi har majalisi ana cakuɗe musulmai da munafukai da Yahudu, ya ce ko kuna son muku wa'azi? Amma mu ba sai dai raddi kawai. Ana ƙyas ake jira a jira wani shehi ya yi wani abu sai a haɗa mashi wa'azin raddi. Ko kai ne ka kwatanta idan kai ne wannan shehi, ko kai ne ɗansa ko muridinsa, ya za ka ji? Shaidan ba zai taɓa barin ka gane cewa wannan abin gaskiya ba ne. Kai ma za ka ce to kai ma za ka nemi ina ne aka samu matsaloli, kai ma sai ka raddin su. To tun abin yana tsakankanin malamai za ka ga har ya faɗo kan mabiya. Duk inda aka zauna wani majalisi, to kowa zai kare kawai muradin ƙungiyarsa ne ko shi, sai zama ba asalin tafarkin Allah ake wa aiki ba, kowa na ma ƙungiyarsa ne ko jama'arsa ko ɗariƙarsa ita yake wa hidima, ita ya fi damuwa ita fiye da asalin addinin Allah. Malam da ya ce wannan yana daga cikin abin da ya jawo aka samu irin wannan barna. Wali hadha tafarraqa haula'i fi ad-din wa sarat kullu ta'ifatin mubtadi'atan li dinin lam yashra'uhu. Da haka waɗannan mutane da masu jihadi a ɓangare guda da masu sufanci a ɗayan ɓangaren suka rarrabu a cikin addinin Allah. Kowace a cikin ta zama wata ƙungiya ce ta bid'a, ta ƙirƙiro wani abin da Allah bai shar'anta ba. Munkiratan lima ma'a ta'ifatin ukhra min dinillahi, suna inkarin abin da ke gurin ɗayan ƙungiyar wanda asali addini ne. Mun tana Ibn Taymiyya yana faɗa, mun karanta a wani wuri ba a nan ba, cewa babu wata ƙungiya ta bid'a sai ya zama akwai wani abu na gaskiya tare da ita wanda shine ta ɗosano ta cinna a cikin bid'a. To hatta wannan ya gaskiya da ke tare da su sai an yi inkari. Misali, mujarradin wato a ƙaunar Ahlul Bait addini ne yayi, ƙaunar Ahlul Bait addini. To idan ka tashi mai ƴan shi'a raddi saboda ka makance, sai ka ƙoƙari ka nuna ma wannan ma ba ma addini ba. Ai ana yin haka. Haka zikiri da salati addini ne, amma wani idan ya tashi raddi ga yadda sai na ma ba addini ba ne. Kamar yadda aka samu wani ya ce ai babu ma yadda aka ce a kaunaci manzo Allah, ba addini ba. Da sunan Izala yake wani, da sunan Ahlus Sunna, saboda yana so ya musu raddi akan cewa da suke su masoya manzo Allah ne, sai ya zaki yayi inkarin abin da yake min dinin lahi wa sara fihim shubhatun shubahul umami qablahu. Sai zama a tare da waɗannan ɓangarori sai zama akwai abin da ya kama da al'ummomin da suka gabata, irin Yahud da Nasara. Gashi ne ba da misali, kama qala Allah ta'ala: wa min allazina qalu inna nasara akhadna mithaqahum fa nasu haddan mimma dhukiru bihi fa aghrayna bainahum al-adawata wal baghdha'a ila yawm al-qiyamah. Allah ya ce wa min allazina qalu inna nasara, haka nan kuma daga cikin wanda suka ce mu Kirista ne, mu Nasara ne, akhadna mithaqahum, wanda muka ɗauki musu alƙawarin za su yi tauhidi, mithaqahum fi tauhid wa ta'atillah wal imani bihi, fanasu hazzan mimma dhukiru bihi, sai suka manta wani rabo na abin da aka yi musu wa'azi akai. Malamai suka ce abin da suka manta din shine imani da Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da suka ce wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismihi Ahmad. Annabi sai ya ce musu ina muku kuma albishir da wani manzo zai zo bayan sunan shi Ahmadu, idan ya zo ku imani da shi.
Da yabo suka ƙin imani, to shine abin da suka manta, abin da suka kisa aikata. Nasu ay taraku haddan ay juz'an mimma dhukiru bi, na abin da aka musu wa'azi. Allah ya ce fa aghraina bainahum al-adawata. Aghraina bi ma'ana hayyajna, sai muka sabbaba musu, muka kunna musu wutar gaba tsakankaninsu, wal bagda, da kyamar juna, ila yawmil qiyama, har zuwa tashin alkiyama. Kuma Allah ya ce wa sawfa yunabbi'uhum Allahu bima kanu yasna'u. Da sannan Allah zai ba su labari ranar alkiyama abin da suke aikatawa. Da haka zaka ga Anglican, Protestant, wane ne, Siberian, ga sunan ɗariƙu sun fi guda abin da suka fi. Kowanne ba sa ga maciji da ɗayan, ba sa yin sabis. Wata ɗan wani ɗariƙa bai yin wani sabis da wata ɗariƙa. Mun je wani aiki da muka yi ma wata ɗaya daga cikin wani aiki da muka yi hukumar shirya jarabawa ta JAMB a wani gari haka. A cikin akwai Kiristoci, sai da aka sa ana ta cigiya ina za a samu su, kowa ina za a samu shi irin cocin shi ran Lahadi yana so ya je bauta. Sai da aka samu wani wanda ya san gari ya ɗauke su a mota, ana bi anguwa anguwa ana cigiya daga masaukinmu, kowa a cigiya wani irin ɗariƙa kaza yake, ina irin cocin shi, shiga shi ma wannan a wuce da shi haka, ana neman musu inda za su yi bauta, kuma duk muna kallon su Kirista ne. Haka Allah ya sanya wannan gaba tsakankaninsu. To kaga shine shi ma yanzu musulmai suka samu irin kansu a cikin irin wannan halin da suka yi watsi da asalin abin da Allah ya ce a bi, sai Allah ya darkaka gaba tsakankaninsu. Tun ana samun gaba ɗin ma tsakankanin 'yan bid'a da Ahlus sunna, sai zama imu imu Ahlus sunna ma da irin wannan gaba. Imu imu sai ga Ahlus sunna ne da Ahlus sunna ba a ga mace. To wannan yana daga cikin bin tafarkin Yahud da Nasara, Allah ka tsare. Wa qala ta'ala: wa qalat al yahud laysat an nasara ala shay'in wa qalat an nasara laysat al yahud ala shay. Ina ba ku wancan labarin, wasu a cikin su da yake da aka ji aka gama yawo ba a samu irin majami'ar su ba, hakura suka yi da sabis din ranar wallahi. Dawowa suka yi masaukin hotel, suka ce su ba su samu irin majami'ar su da aka san haƙura. Kama a ce misali ranar Juma'a kai ta yawo a gari kana neman ina ne irin masallacin irin mutanen, in baka samu sai ka haƙura da Juma'a, sai ka ga irin naku tukuna. Duk waɗannan baka yarda da su ba, duk masallacin da suke gari baka yarda da su ba. Allah ya ce wa qalat al yahudu laysat an nasara ala shay wa qalat an nasara laysat al yahudu ala shay. Kirista suka ce Yahudu ba akan komai suke ba, ƙarya kawai suke. Su ma Yahudu suka ce Kirista ƙarya kawai suke. Kamar yadda misali yanzu haka ake ƙungiya kaza ta ce ƙungiya kaza akan banza suke, ƙungiya ta uku ita ma ta ce duka sauran duk shirme suke. Kowa yana ganin shi kaɗai ne ke da gaskiya. Shine Allah yake cewa kazalika qala alladhina min qablihim mithla qawlihim, ko eh wa hum yatluna kitab, haka ne? To kazalika qala alladhina min qablihim mithla qawlihim qad bayyana al-ayati liqaumin yu'min yuqinun. Kaga kazalika qala alladhina min qablihim mithla qawlihim, bayan da Allah ya ce wa hum yatluna al-kitab, suna karanta littafin Allah. To kalla ka gani, mu ma yanzu muna karanta littafin Allah. Kowane masallaci kaje ana tafsiri, ana hadisi, ana cewa sunna ake bi, addini ake. Amma kuma ƴan wannan ƙungiyar ta wannan masallacin suna ganin duk wata ƙungiya da ba su ba to laisu ala shay, laisu ala shay. Kaga kwatancin da aka yi da juna ko? Sannan kuma mu ma yanzu mun zama kazalika qala alladhina min qablihim. Yanzu mutanen musulmai yanzu suna faɗan irin abin da Yahud da Nasara suka faɗa, kamar yadda Yahud da Nasara suke faɗan mithla ma qala alladhina min qablihim, suke faɗan kazalika qala alladhina min qablihim mithla qawli. Ko mun gani abin yana ta maimaituwa ke. Da Allah ya ba da labarin wannan muguwar ɗabi'a ta Yahudu da Nasara, sai ya ce kuma na gaban su ma haka su, irin wannan batar ta faru da na gaban su. Shine mu ma yanzu kuma muke yi. Kuma Qur'ani ya ba da wannan labarin ta yana cewa mu ma yanzu mun tafarkin su kenan. Kuma wannan duka ana ba da labarin ne fi siyaqi dham. Qur'ani yana zargin su, ba yana yaban su ba ne, yana faɗan abin ne a matsayin abin Allah wadare. Wa qala ta'ala: afatu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd? Yanzu nan za ku imani Da wani sashen Alƙur'ani ko sashen littafi, ku bar wani sashi. Faɗin Allah: thumma antum haula'i taqtuluna anfusakum wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim tadhaharuna alaihim bil ithmi wal udwani wa in ya'tukum usara tufadu huwa muharramun alaikum ikhraju. Sai Allah ya ce: afatu'minuna bi ba'd kitabi. Wannan ya sauka ne akan abin da ya faru tsakankanin Yahudawa isu isu da kuma Yahudawan Madina, Banu Quraiza, Banu Qainuqa, Banu Nadir. Waɗannan Yahudawa guda kabila guda uku manya. An samu Banu Quraiza misali suna da muhalafa da abin nan da Khazraj. Banu Qainuqa su kuma suna da muhalafa da Aus. Tsakankanin Aus da Khazraj akwai wata muguwar gaba wadda aka yi ta yaƙe-yaƙe a kanta a jahiliya. To idan aka zo za a yi yaƙi, su waɗannan Yahudawa sun raba kansu kenan. Sai sashen Yahudawa su goyi bayan wanda suke da muhalafa da su, ma'ana Ƙuraiza su goyi bayan Khazraj, Ausu su goyi bayan abin nan Ƙainuka su goyi bayan Ausu. Sai a zo a kara a yaƙi, sai su kashe junansu. Banu Ƙuraiza su kashe Banu Ƙainuka, Yahudu ya kashe Yahudu, dan kowa yana taya abokin faɗansa, abokin zaman lafiyarsa faɗa. Idan aka kama su kuma, idan aka kama wani daga cikin Banu Ƙuraiza, ma'ana 'yan Ausu suka kama shi, ko 'yan Khazraj suka kama wani daga cikin Banu Ƙainuka, sai kuma duka su haɗu, sai a haɗa kuɗi, sai a je a fanso shi. Wa in yatukum usara tufadu wa huwa muharramun alaikum ikhraju. Sun kashe junansu, sun kori junansu daga gidajensu, sannan kuma wanda bai mutu ba an kama shi kuma su biya kuɗi su karɓo shi. To shine sai Allah ya ce: afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd? Yanzu nan kun yi imani da wani ɓangare na littafin ku, shine ɓangaren da ya ce idan an kama ɗan uwan ku fanso shi, kun imani da wannan. Amma ɓangaren da ya ce ku imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kun imani da shi. Ɓangaren da ya ce kada ku zubar da jini, kun ƙi imani da shi. Ɓangaren da ya ce kada ku goyi bayan ƙarya, ku ƙi gaskiya, kuna ji kuna gani, kun ƙi imani da shi. Haka haka ne irin addinin ku ya ku Yahudawa. To kaga mu ma yanzu haka muke yi. Shine kowa ya zaɓi wasu abubuwa daga cikin gaskiya su yake yi, su da su aka san shi, sauran ba ruwan shi su. Yana kuma aibata masu yin waɗancan ɗin. Kaga ya zama kenan shi ma kowace ƙungiya yanzu tu'minu ba'd kitabi, tana imani da wani sashi na Alƙur'ani, wa takfuru ba'd. Yanzu misali su ƴan ɗariƙu sun zaɓi abin nan salati da wurdi da ƙauna da abin nan da sufanci su riƙe, ba ruwansu da sauran sunnoni, ba ruwansu da sauran addini. Mu kuma mun ce to mu kuma sunna, duk abin da yake sunna a cikin sallah, a cikin azumi, a cikin mu'amalar jana'iza ko aure, mu kuma su muka riƙe, ba ruwanmu da zikiri, ba ruwanmu da gudun duniya. Ba haka ba ne, kowa ya zaɓi wani abu da ya ga yayi mishi yana yi, sauran ba ruwan shi da shi, kuma har yana sukan sauran. Ko mun gani? Ma'ana garin sukan abin da aka sako na bid'a a ciki, har ya soki na asalin wanda akwai shi a cikin addini. Duk yana kawo mana kwatancin yadda wato irin wannan yanayin da muke ciki yayi kama da yanayin yadda Kirista da Yahudu suke rayuwa a Allah shi. Wa qala ta'ala, kuma Allah ya ce: wala takunu kal ladina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinatu. Wala takunu kal ladina tafarraqu, kar ku zama kamar waɗanda suka rarraba, wa ikhtalafu, kuma suka yi saɓani, min ba'di ma ja'ahumul bayyinatu, bayan da gaskiya ta zo musu ƙarara. Su ne dai Yahudu da Nasara ɗin. Allah ya hana a zama irinsu, a yi kama da su, tafarruki, a rabu babu haɗuwa. Sannan bayan an rabu kuma waqtalafu, ai ta saɓani. Rabuwa shi ne zama musulmai ba sa ƙarƙashin inuwa ɗaya, ba sa ƙarƙashin tsari guda, ba sa ƙarƙashin shugabanci ƙwaya ɗaya, to sun rabu kenan. Wani na bin wani, wani bai da wala'i da wani, wani ƙungiyar shi kaza, wani tafarkin shi kaza, kowa nashi kawai ya sani. Waqtalafu, sannan kuma sai saɓani ya biyo baya. Shi duk abin da waɗancan suke a kai, to mu ba za mu ba. Sai ka ga musulmai hatta abin nan ɗan agaji sai an bambanta irin yadda ɗan agajin musulmai yake.
Irin na suwana daban da irin na suwana. Abin da suwana suke a matsayin addini, to ba za mu yi ba. Akwai waɗanda shi'ar ɗinsu shine saba wa sauran musulmai, kuma su ma musulmai ne, kuma su ma da suna Ahlus sunna. Akwai wanda misali su ba za su yi kablu ba dan musulmai suna yin kablu. Akwai wanda ba za su yi sallama biyu ba. Akwai waɗanda ba sa yin a sallar idi tare da musulmai, kuma su ma musulmai ne, Ahlus sunna ne. Kowa yana so ya zama ya bambanta kanshi da sauran. Wa amma dinullahi wa hudahu allazi anzala bihi kitabahu wa ba'atha bihi rasuluhu fa huwa ittiba'u kitabihi wa sunnatihi fi jami'il umur. Yace ya jama'a mu sani, oke, na tsallake wani waje ko? Wa amma dinullahi, shi ko eh wa qala ta'ala: innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay. Allah ya ce lalle waɗanda suka rarraba addininsu suka zama ƙungiya ƙungiya, lasta minhum fi shay'in, baka tare da su akan komai. Kar ka shiga kowace ƙungiya daga cikin da suka rarraba, ka tsaya a asalin addinin Allah kawai. Wa amma dinullahi wa hudahu, kaga shi addinin Allah da shari'ar Allah, allazi anzala bihi kitabahu, shari'ar da Allah ya saukar a cikin littafinsa, wa ba'atha bihi rasulahu, addinin Allah da shari'ar da Allah ya aiko manzansa da ita, fa huwa ittiba'u kitabihi wa sunnatihi fi jami'il umur, shine bin littafin Allah da bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi jami'il umur, a dukkanin abubuwa, a aqida, a addini, a ladubba, a mu'amala, a zamantakewa, a kasuwanci, a al'adu, kai hatta a faɗa ma da gaba ɗin. Ma'ana in ma za ka yi faɗa ko za ka yi gaba, ka yi irin akan manhajin da Ƙur'ani ce. A rigima ɗin da rikicin da saɓanin duka akwai manhajin da Allah ya ce game da saɓani, akwai manhajin da Allah ya ce abu game da tauhidi, to shi za ka yi. Me Allah ya ce abi game da ibada, me manzo Allah ya shar'anta game da ibada, shi za a yi. Me ya kawo game da ladubba, game da zamantakewa, game da maƙwabtaka, game da aure, game da mutuwa, game da sakin aure, duk abin da ka sani ya zama al'ada ka da addinin ka da komai ya koma irin na musulunci. Allah ya gafarta Malam Bakar Gumi, shi ne zaka jin yabo ba da kalmar zai musulunta da mutum, sai ya ce musulunci shine ka ba al'adunka ka kama al'adun musulunci. Wannan yana nuni zuwa ga zurfin ƙwarewarsa wajen iya ba da definition. Ma'ana ba wai kawai ka musulunta, amma sai dai ka ɗauki a musulunci ka saka shi a cikin buhun al'adar ka, ka juya ka juya sai kama da al'adar. Ma'ana kana da buhun dusa, wani kuma yana da buhun yashi, wani kuma yana da buhun fulawa. To ka ɗauka kuma musulunci shi kuma shine buhun shinkafa, sai kowa ya ɗauki wannan shinkafa sai ya zuba a cikin irin buhun shi. Ko mun gani? Sai zama wannan shinkafa cakuɗe da ƙasa, wannan kuma shinkafa cakuɗe da dusa, wannan shinkafa cakuɗe da fulawa. Kaga duk zai zama wani abu daban-daban, amma kowa akwai shinkafa a cikin nashi. Haka muke yanzu. Da ka ga Hausawa musuluncin su daban da na Yarbawa, Yarbawa nasu daban da na Nufawa, Nufawa nasu daban da kare-kare, kowa irin nashi daban. Mutanen gari kaza irin abin da suke daban, mutanen ƙauye kaza irin abin da suke daban, duk da sunan musulunci. Maimakon kuma ya kamata ga musulunci duka bai ɗaya ne, iri ɗaya. Kamar yadda ka ga azumi na koya mana a daina cin abinci tun daga fito alfijir har faɗuwar rana, kowa bai ɗaya yake yin wannan ibada. To haka ya kamata duk abin da muke zama a akan sura guda. Shine malaki ya mana nan cewa lallai bin addini shine bin addinin Allah akan komai, wa tarku ittiba'i ma yukhalifu dhalika fi jami'il umur, da kuma gujewa duk abin da ya saɓawa wannan tafarkin akan komai. Wal ijma'u ala zalika, da kuma a haɗu a yi shi duka al'umma musulmi, kada a rarraba. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah yake cewa: ya ayyuhal ladina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun, wa atasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. الله يتي: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Wala takunu kal ladina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinatu wa ulaika lahum 'adhabun 'adhim. Yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, fa amma alladhina swaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum fadhuqul 'adhaba bima kuntum takfurun. Wa amma alladhina biyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha khalidun. Ya sake kwararo waɗannan ayoyi wanda ya ambaci wasu ɓangarorin sa a baya. Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, ittaqullah, ku tsoron Allah haqqa tuqati, iyakar jin tsoron Allah. Shine malamai suke cewa, kamar da Ibnu Abi Hatim ya rawaito daga Ibnu Mas'ud cewa haqqa tuqati yana nufin an yuqa'a fala yusa, ai ma Allah da'a kada a saba mushi, wa yuzkara fala yunsa, a dinga ambatan Allah kada a manta shi, wa yushkara fala yukfar, a dinga godewa Allah kada a butulcewa Allah. Wasu malamai kuma, kamar yadda aka samu daga Muqatil da Sa'id ibn Jubair da makamantan, suka ce ayan nan mansukhiya ce, an share ta da faɗin Allah, ya allazina amanu taqullaha, abin nan, wattaqullaha mastata'tu, ku ji tsoron Allah iya iyawa. Amma magana mafi inganci shine ba a share ta. Aya ce muhkama. Abinda ake neman kowa ya ji tsoron Allah iyakar jin tsoron Allah, haqqa tuqati. To iya abin da ya iya to shine masa ɗin shi. Wato kada ya tsaya a matsayin wato lowest level, sai ya yi iya yin shi. To wannan abin da zai iya shine haqqa tuqati ɗinsa. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kar ku sake ku mutu duk yanda za a yi, kar ka sake ka mutu sai kana musulmi. Wa tasimu bi hablillahi jami'a, ku yi riko da hablullah, wasu suka ce alƙawarin Allah, cewa za ku yi tauhidi, ba za ku yi shirka, za ku haɗa kai, ba za ku rarraba ba, za ku ainihin bautawa Allah, ba za ku yi shirka ba. Ko kuma alƙur'an, kamar yadda Imam Tabari ya rawaito hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wa hadha alquran huwa hablullah, ko lafazi makamancin haka. Alqur'ani shine igiya Allah, ku riko da shi jami'an gabaki ɗayan, kada wasu su riƙe nan, wasu su riƙe can, wasu su riƙe wani ɓangare, wasu su ba wani ɓangare. Wala tafarraqu, kar ku rarraba a cikin addinin ku, kar ku zama masu bin san zuciya. Duk da yake kamar da Imam Qurtubi yake cewa wannan kuma walaysa fihi dalilun ala man al-ikhtilaf fil furu', da aka ce wala tafarraqu ba dalili ba ne akan hana sabanin fahimta a wajen fatawa, ba dalili ba ne. Amma ana nufin kada dan wane ya ba da fatawa akan kaza mustahabi ne, wani kuma ya ce kaza ɗin nan ba mustahabi ba ne, ya zama dalilin gaba da fada da ta'addanci. Kaga wannan ma muna yin shi, muna yin irin wannan gabar akan abubuwan da suke akan fiqhu ne, abubuwan da suke furu'a ne. Alal misali, akan idan ka taso daga ruku'u za ka mai da hannunka ƙirji ko ba za ka mayar ba, akan wannan sai ga an yi fada a wani masallaci. Ta ina ya kamata a fara sahu na biyu? Duk waɗannan abu ne a cikin fiqhiyat. Azumin Asabar ga mai nafila ya halasta ko bai halasta ba, sai ga shi ma yana nema ya ja rikici. Juma'a ta haɗu da Idi, in an dawo za a yi azhar ko ba za a yi ba, sai ga wannan shi ma yana nema ya zama fitina. Duk haka muke fama da irin waɗannan, wato rashin abin nan ɗin, rashin dattako a cikinmu, rashin duk wannan rashin mutafarki ne. Ma'ana idan matsala ta faru irin wannan, ya kamata mu sani jama'a, malamai suna da ƴancin su ba da fatawa inda sun kai malamai, kuma suna da ƴancin su ba da fatawa da abin da suka gamsu shine daidai. Idan wane malam A ya gamsu kaza shine daidai ya faɗa, to wannan bai nufin kuma kowa sai ya gamsu da wannan abu. Ya kamata mu san wannan, bai nufin kowa sai ya gamsu. Wani malamin na da ƴancin shi ma ya fuskanci magana ta wata ɓangare, musamman duk mas'alar da ya zama tun zamanin salaf, malaman farko tun cikin sahabbai, kamar da shi Ƙoƙari ya ambata a daidai nan wajen, ya ce domin sahabbai ba su gushe ba suna yin saɓani akan mas'aloli, walakin kanu muta'alifina, amma suna da ƙaunar junansu. Ibnu Abbas kullum fatawarsa ba ta ɗaya da Ibnu Zubair. Ibnu Mas'udin suna da saɓani da yawa a fatawa tsakanin shi Abdullahi dan Umar, amma mu taɓa jin sun kyaru junansu ko sun zagi junansu. In kana karanta littattafai zaka ga irin wannan fatoyin da dama. Ɗauki littattafai misali musannafat, musannaf Ibnu Abi Shayba, musannaf Abdul Razzaq, ɗauki Sunan Kubra ta Imam al-Baihaqi, karanta Muwadda, karanta littattafai mutawwalat irin abin nan Al-Mughni na Ibnu Qudama, irin littafin Abin nan Muhazzab, al-Majmu' Sharh Muhazzab na Nawawi da ire-iren su, karanta Muhalla, littafan da suke da itina'i wajen tara maganganun magabata, zaka ga irin wannan. Ibn Abi Shayba zai kawo maka babu ya ce wanda suka halasta kaza, kai tsaye bayan sai ya ce kuma wanda suka haramta wannan abu. Kuma za ka ga da a cikin sahabbai ne da tabi'ai, amma ba sa kyaran junansu. Da haka duk mas'alar da ya zama tun dama can akwai saɓani game da ita jama'a, to baka zuwa ka ce duk wanda bai yi kaza ba kaza ne. Yanzu mu a cikin mu yanzu da ake cewa Ahlus sunna ko yan salafiya, akwai wanda in ya san kana yin wani abu da ya saba wa abin da ya fahimta, to zai gaba da kai wani abu kuma cikin fiqhu. In ya zo, in ka zo ya kai zaman sallah kawai ba irin wanda yake tunanin kai a daidai wajen ba, to kai ɓatacce ne. Wataƙila bai san ka san karatun ma tukuna ko baka sani ba kai, ko kuma ko da ka san karatun kafarka tana ciwo ne ko kuwa lafiyar kalau, ba zai tunanin wannan uzurin ba. Ko kuma wataƙila ka ma manta ne, duk kawai zai ce ai wani bai ma iya sallah ba. Daga nan in ka sai ka ga abin a fuskar shi. Idan ka mai sallama sai ka ga yana amsawa sama sama. In ya ji gaba kuma sai ya aibata kai ce ai irin sallah kaza yake, dan bid'a ne. Kaga duk wannan jama'a ba addinin Allah ba ne. Wannan shine irin zafin kan da ake faɗa wanda ya jawa abokan hamayyar mu a cikin addini ba sa gane irin gaske da muke akai. Ya kamata mu gyara, kamar yadda muka sha faɗa jama'a, wannan karatukan muna yi wa kanmu ne tukuna kafin mu yi ma wasu. Kar ka fara tunanin wani na yin laifi kaza, kai tunanin to kai ne abin da kake ka gyara. Akwai wanda misali idan ya samu labarin ka yi azumi ranar Asabar, to shikenan ka zama ɓatacce. Ko ya ji labarin ga kana a masallacin Ɗanja kana itikafi, dan me za ka yi itikafi ba a harami ba? Kuma ko da akwai tahqiqi akan cewa ba a yi sai a harami, akwai malaman da suka ba da fatawa akan ana iya yi a cikin sahabbai. Ba ruwanka, sai wani ma ya ce aikin banza kake yi. Kaga ya shiga aikin haƙƙin Allah kuma yanzu wannan. Wallahi jama'a, duka wannan zafin kan ba za ka taɓa ganin shi a cikin karatu ba. Mu ne muke yin shi ne kawai a cikin bakunan. To ya kamata mu dinga gyarawa. Waɗannan abubuwan kuma su suke hana a fahimci gaske da ke tare da galibin Ahlus sunna. Irin wannan zafin kan, irin wannan abin da aka dinga yi a ce duk kowa kafiri ne, kowa ɓatacce ne. To wannan da aka ce mashi kafiri, to shikenan mun tafi a kafiran, sai ya haƙura a matsayin shi kafiri ne. Akwai wanda zaka ga misali zai zo yana so ma ya gaisa da ku ustazai, amma yana jin tsoro ma kun yi muku sallama za ku amsa, saboda kowa ya turbina fuska, saboda kun gan shi riƙe da carbi misali, ko kun gan shi da wani amawali ba irin naku ba. To su ma ɗin haka kuma su ma suke. Yanzu akwai wurin da zaka je wallahi masallaci ne kana jin tsoron ka shiga, baka da aminci a masallacin, wala kana jin tsoron ka shiga masallaci ne, amma wallahi jikin ka zai iya gaya maka. Ba fa ka ce zaka kira sallah ko zaka yi limanci ko zaka yi wa'azi ba, ka shiga cikin mamuwa kana jin tsoro. To wani irin rashin amana ne wannan jama'a a cikin addinin Allah? Ga musulmai kana gani suna ganin kana kallon su, amma kana jin tsoron su ganka a cikin masallacinsu, domin ba za su maka zaton alheri ba, saboda kai ma baka musu zaton alheri. Mafi ƙarancin abin da za su yi shine an ganka a yi mamaki. Zuwa ne, ji irin wani, ji irin mutumin da ke sallah a masallacin nan. Mafi karanci kenan, amma ba haka ba sai wani ya ce, "Malam ya kawo ka nan?" To irin wannan ina ranar shi jama'a ga musulmai. Allah shi kyauta. Wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaikum id kuntum a'da'a. Ku tuna ni'imar Allah a gare ku a yayin da da kuke abokan gaba. Wannan ana magana da Ausu da Khazraj ne da muka ishara akan su. Fa allafa baina qulubikum. Allah ya haɗa tsakanin zukatanku, fa asbatum bi ni'matihi ikhwanan. Kuka wayi gari da ni'imar Allah kuka zama ƴan uwan juna. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar. Da kun kasance kuna bakin gaɓar wuta. Duk wanda ya mutu a cikin ku bai imani ba da wuta kawai zai tafi. Fa anqazakum minha. Allah ya tseratar da ku, ya tseratar da ku daga bakin gaɓar wuta ɗin nan. Kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Wannan shine irin bayanin da Allah yake muku na ayoyinsa don ku shiryu. Wal takum minkum ummatu, kuma lallai a cikin ku a samu wasu mutane. Wannan min malamai suka ce tabi'idiyya ce, kamar yadda Qurtubi yake faɗa. Ibn Kathir yake cewa wannan yana nuni zuwa ga malamai ne kawai za su yi irin wannan aikin, ba kowa ba. Da aka ce minkum ɗin nan, to waɗanda suka cancanta suke da ilimi su zama yad'una ila alkhair, suna kira mutane zuwa ga gaskiya da alheri, wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, su dinga yin wa'azi, Suna gaya mutane abin da yake mai kyau, suna hana su mummuna. Wa ulaika humul muflihun. Irin waɗannan su ne za su samu rabauta, da su masu wa'azin da waɗanda aka musu suka ji. Wala takunu kallazina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinatu wa ulaika lahum adhabun adhim. Kar ku zama kamar yadda waɗanda suka zama sun rarrabu sun kuma raba kansu suna saɓani bayan gaskiya ta zo musu, waɗannan suna da azaba mai girma. Yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, ranar da wasu fuskoki za su fari, wasu kuma za su baki. Aka ce wannan lokacin shine ko dai inda hashar, sanda za ta tashi alkiyama, ko kuma inda qira'atul kitab, sanda kowa zai karanta littafin shi ya ga abin da ke ciki. Wanda ya ga alkhairi sai fuskar shi ta fari, alamar annurin bishara mai kyau. Wanda kuma ya ga sharri, fuskar shi ta baki. Allah ka tsare. Ko kuma wasu malamai suka ce inda mizan, wajen auna kaya ne za a ga irin wannan bambanci. A shi ko fassara yake cewa yawma tabyaddu wujuhun, wujuhul ansari alladhina nasaru Allah wa rasulahu, wa taswaddu wujuhun, ya ce wujuhul Yahudi wal munafiqin, fuskokin Yahudawa da munafikai waɗanda suka taɓar da al'amarin musulunci, suka yi mishi maƙarƙashiya, to su ne ranar alkiyama za su samu kansu a cikin wannan hali, da su da sauran duk wanda ke kan bata. Allah ka tsare. Yawma tabyaddu wujuhun, ran da wasu fuskoki za su yi haske, Allah ka samu a cikin su. Wa taswaddu wujuhun, wasu kuma su yi baki kirin, Allah ka tsare mu. Fa ammal ladina swaddat wujuhum akafartum ba'da imani, waɗanda wato a fuskokinsa suka yi baki su ne za a ce musu kun zama kafirai ne bayan da kun yi imani. Al-Imam Tabari ya karkata zuwa ga cewa imanin da ake nufi cewa da sun yi shine wannan al-imanul fitri wanda Allah ya ba da labari cewa ya yi magana da dukkan zuriyan Adamu alaihi salam, da Allah ya ce musu alastu bi rabbikum qalu bala an taqulu yawmal qiyamati ma ja'ana min bashirin wala nadhir. Allah ya ce ya kamar yadda zuwa cikin hadisin al-Imamu Hakim an-Naisaburi da isnadi tabbatacce, Allah ya taba gadan bayan annabi Adam da hannunsa mai albarka, sai dukkanin zuriyar Adamu suka fito a wajen. To a nan ne Allah ya musu wannan tankiyar, alastu bi rabbikum, ba ni ne Allah ubangijin ku ba? Gaba ɗayan muka ce bala ya Allah, kai ne ubangijin mu. To shine sai Allah ya ja kunnen kowa a wajen, an taqulu yawmal qiyamati, kar fa ranar lahira ku zo kuna cewa ba ku san da wannan abin da aka yi. To shine ma'anan akafartum, kun kafirce, ba da imanikum, bayan wancan iman da kuka yi. Kabari ya karkata zuwa ga wannan fasara. Wasu kuma suka ce a akafartum ba da imanikum, wato shine imanin da kuka yi na munafikai, wai za laqul ladzina amanu qalu amanna, wannan imanin da suka yi, wannan imanin da suke cewa abin nan qalat al arabu amanna qul lam tu'min, shine akafartum ba'da imanikum. Wannan shine fasar da Imam Zajjaj ya karkata zuwa gare ta. Wasu kuma kamar Imam Malik ya ce ana nufin ahlul ahwa su ne yan bid'a waɗanda su ma suna kafircewa Allah dokokin shi bayan suna da asalin imani, har su zo su fita daga cikin asalin imani. Wato bayan sun shiga imani sai kuma suka zo suka ta kawo sababbin abubuwa, suna kawo bata har suka zame daga asalin imani, shine akafartum ba da imanikum. Duka dai fassara ce wacce ke tabbatacciya. Akwai hadisi daga Abu Umama al-Bahili wanda Imam Ahmad ya fitar da shi da Ibn Majah da isnadi wanda ke kyakkyawa, wanda yake nuni zuwa ga cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su labari. Shi Abu Umama sanda aka yi kashe 'yan Haruriya, waɗannan 'yan ƙalaƙatu da Sayyidina Ali yaƙi da su, to a lokacin da ya gansu sai ya ja wannan aya, ya ja wannan aya da ya ga gawawakin su yadda suka aka karkashe su yake karanta yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuhun fa amma alladhina waddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum fadhuqul azab bima kuntum takfurun. Sai aka ce mishi ka ji wannan daga manzon Allah ne kake fasara a kansu? Ya ce ƙwarai ko na ji manzon Allah yana wannan bayanin a kansu cewa za a yi wasu mutane wanda suke cikin musulunci amma za su fice din kamar yadda kibiya take fita daga jikin kubanta, sannan kuma za a karkashe su akan wannan kafircin. Da haka kenan aya tana iya shafar ko dai asalin kafiri wanda bai yi imani a nan duniya ba, To a nan sai ya zama imanin shi na can baya ɗin nan, al-imanul fitri, shine ma'anan akafartum ba'da imanikum ta fuskar shi. Za ta iya shafan dan bid'a wanda ya dinga yin bid'a ta fitar da shi daga addinin Allah. Za ta iya shafan wanda yake dan ƙalaƙato, wanda shi ma ya kafircewa addini, ya fita daga addini fit irin shi. Za ta shafan duk wani wanda ya zama ya samu kanshi cikin bata bayan da yana da imani. Kowane irin fassara daga cikin wannan karɓaɓɓiya ce. Allah ya ce fadhuqul azaba bima kuntum takfurun, ku ɗanɗani azaba sakamakon abin da kuka kasance kuna yi na kafirci. Wa amma alladhina biyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha khalidun. Waɗanda kuma idan su suka yi fuskokin su suka yi haske, su kuma suna cikin rahama Allah, suna masu tabbata a ciki. Allah ka samu a ciki. Bayan da Ibn Taymiyya ya gama wannan dogon tattaunawa, sai ya ce wa amma kaunu shi'ri fi nafsihi la yustama ilayhi illa idza kana min al-kalam al-mubah aw al-mustahab. Kasancewar ita waƙa ba a sauraron ta sai in ta zama zance ne wanda yake mubahi, ya halasta, aw al-mustahab, ko kuma wanda yake mustahabi. Wa shi'ru al-manqul fi sama'il buka'i wa tasdiya kathirun minhu aw aktharuhu laysa kadhalika. Da bayani kuma a kan cewa irin waƙan nan da ake yi ta sauraron kaɗe-kaɗe na sufaye, shi kuma da dama daga cikin shi babu irin wannan zance na halas ko zance na mustahabi, babu wata magana mai daɗi ko wani wa'azi ko tuna lahira ko yaban wani alherin wani mutum mai alheri a addinance, duka babu wannan a cikin nasu. Ya ce fa hadha maqamun akhar, wannan wani zance ne daban, ba a nan za a yi shi ba insha Allah, nubayyinuhu insha Allah ta'ala, za mu bayyana shi a waje can daban. Akwai littafi musamman da Ibnu Qayyim al-Jawziyya yi, ɗalibin Ibn Taymiyyah ɗin nan, Allah ya gafarta musu gaba ɗaya, sunan shi kenan Mas'alatu Sama', zaka yi samun shi ka samu bayanai a ciki. Sannan Ibn Taymiyyah ya ƙara irin wannan karatun a cikin littafin shi mai suna abin nan At-Tuhfatul Iraqiyya, nan ma ya tattauna sosai akan asma'u din. Fasara ihtijajuhum bima sami'ahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam min ash-shi'ri ala istima'i al-gina'i mardudan bi hadhihi al-wujuh ath-thalath. Sai zama kenan abin da suke faɗi cewa in mun tuna abin da yake magana akai, wanda mun yi kasusuwa da dama akan shi tun can baya, shine cewa da Abul Qasim al-Qushairi yake yi, ai manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallam an karanta mishi waƙa ya ji, an karanta mishi waƙa baiti 100 ya ji, an yi kaza ya ji, dan haka wannan na nuni zuwa ga halascin sauraren kiɗa. Shi to wannan magana an tunkuɗe ta ta fuskoki ukun da muka ji su ne ta magana a kansu, waɗanda ya bayyana mana cewa lallai ba daidai ba ne. Za mu saurara a nan sai Allah ya kai mu darasi na gaba, sai mu tashi a inda yake cewa qala Abul Qasim. Kafin mu rufe, ina sanarwa da 'yan uwa ɗalibai cewa kamar yadda muka ambata a darasin da muka yi a baya cewa mun samu labarin jami'an tsaro na kayan gida sun kama Malam Idris Abdulaziz na Bauchi, kuma a jiya alhamdulillah an sake shi, har ya koma gida, kuma har ya yi madarasi a jiya, ina jin ba ya yi tafsiri ma a jiya. Da haka Allah Ubangiji muke wa godiya a farko da karke da ya ba shi sabati kuma ya fito da shi. Sannan godiya ga 'yan uwa wanda suka taya da addu'a. Allah Ubangiji ya saka wa kowa da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am.
Ayan da aka da waqalatul yahud ɗin nan, a ƙarshe din yadda ka kawo shi ba haka ya
Na'am. Wala ina ka gyara ita ma cikin karatu. Qalat al-yahud laysa wa qalat an-nasara laysa al-yahud ala shay'in
Kazalika qala allazina la ya'lamuna.
mithla qawli tashabahat qulubuhum.
Wallahu yahkumu bainahum yawm al-qiyamah.
Ai malam, irin wannan ku dinga gyarawa. In ka ji an karanta wani abu wanda ba daidai ba, kar ka bar shi ya wuce da Allah. Jazakumullahu khairan.